Yaya, yau Allah ya bani sa'a na ƙwato takardar da Umma take ɓoye mana.
Ya ne? Daga ina haka?
Me haka kake yi? Ba ni hanya wuce ma.
A'a, da amma jiran ka nake, akwai magana nake so mu yi da kai.
Magana?
Ƙwarai kuwa.
Wace magana zan yi?
Kai ma tunda nace maka magana ai sai mu je. Mu je, mu je, mu je kawai. Mu je.
To shikenan. To ina jin ka. Wace magana ce kake so mu yi?
Daman akan maganar aikin nan ne da muka taɓa yi da kai. Kana ga manajan nan yanzu in muka kai mai takardun mu zai amsa ko?
Gaskiya ne. Kai yanzu saboda wannan magana ce dama kake ta ce min in zo mu yi magana. Ka hana ni shiga gidan da nake so na shiga.
To ba neman shawara nake ba.
Shawara? Haka ake neman shawara? Kai fa ka riga ka san cewa idan so 100 za mu je wurin wannan manajan ba zai ba mu wannan aikin ba, sai dai mu ta ɓata lokacin mu a banza.
Kuma fa haka ne. To amma yanzu me abin yi?
Ya nake ganin za a yi kan mene?
Kan magana neman aikin ba.
Bala kenan. Wai kana cikin hankalinka kuwa?
To shaye-shaye nake da zaka ce mun ina cikin hankali na?
Na sani ko ka fara shaye-shaye? Yaushe ne a gaban idonka muka yi magana da masta akan neman aikin da muke yi, shi idan ya shiga kamfani zai nema mana gurbi a cikin kamfanin da ya fara aiki, mu ma mu fara namu aikin. Amma yanzu ka zo ka tare ni kana min wata magana wani neman aiki.
To ka sani ko na manta ne kai kuma?
Ka manta? Ko dai akwai wani abu a can gidan ne da kake ta ƙoƙarin tare ni baka so in gani?
Wani abu kuma? Shaf, me kake nufi ne?
Ina Buba?
Buba, ba kuna tare ba? Sai ai kuna tare da shi. Shaf, za ka ji mana Shaf.
Ah, lafiya? Ina kuma za ku?
Wai shi yana ganin kamar akwai wani abu da muka ɓoye masa.
To, wani abu kuma kamar me kenan?
Kila ya ɗauka kana ciki ne kana yin wani abu.
Ai, kai kai Shaf.
Dariya ma na baku?
To, ai dole ka ban dariya ai. Wannan zargi ƙarara haka? Haba dan Allah Shaf.
To, yanzu dai kaga Buban ba a ciki yake ba, hankalinka sai kwanta.
Buba, akwai alamun rashin gaskiya a tattare da ku.
Rashin gaskiya kuma ba komai a nan gidan.
Hello, master. Eh. Ok, to ga nan zuwa.
Kai kana da matsala. Ya aka ka bari ya gane inda muke?
Ce maka aka yi ni na bari ya sani, kawai ganin sa ba na yi.
Amma na ji kamar masta ne fa kira shi.
Kana ganin zai iya dawowa an jima yayin yunƙurin shiga ciki tun da ga inda muke?
Ai tun da ka ji ya ce akwai alamar rashin gaskiya a tattare da mu, zai iya dawo gunnan.
To amma yanzu me abin yi?
Yaya Ladi?
Na masa bayanin komai, amma da alama sai mun bashi lokaci.
Ladi, baki gaya mishi cewa ba mu da saurin lokaci ba ne?
Haba Hajiya, ke kin san a cikin wannan al'amarin bana wasa.
To, Allah ya rufa mana asiri.
Wani abin ya kara faruwa ne?
Ki faɗa min mana Hajiya, ko akwai wani abin da za mu iya yi.
Ladi, takardar da ina ɓoye shi matsayin shekaru da dama, yanzu haka yana hannun Rehab.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya, Hajiya?
Haba Ladi, ya za ki ce min garin ya? Yarinyar ta riga ta ƙudiri niyyar cewa dole sai ta tono abin da nake ɓoyewa. Yau gashi ta tona.
Anya ku Baffa ba shi da masaniya akan takardar nan?
Lallai ba mamaki a ce ya sani. Abin mamaki shine a ce ya sani amma bai ɗau wani mataki a kai ba.
Yanzu menene abin yi?
Assalamu alaikum.
So na baki makulli na ki riƙe. Ki sake ke kaɗai na ba hamana zo ki riƙe.
Kawo, ina wuni?
Lafiya lau. Kana lafiya?
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To madalla.
Kawo, maganan yarinyar nan ne.
To.
Eh, sun ce a turo.
Ka tura? A to ai ba shi kenan ba, ya kyau kenan, ai sai ka tura.
Kawo, kai ne da haƙƙin da zaka sa a tura ko kuma ka tura mana, kawo.
A'a. Ni ba ni da lokaci yanzu.
Eh to zan iya tafiya in dawo zuwa gobe.
To duk yadda kai.
To kawo, bara in je in dawo zuwa anjima, wataƙila lokacin ka zama less busy ko?
To ya daidai.
Shi sa nake alfahari da kai, kawo.
Wow! Malaria, zan maganin ka. Baka sa abin da ke zuciyar nan nawa ba. Allah kaɗai ya sani. Ka daina ganin ina maka dariya. Ka ɗauka na haƙura ne? Har kana wow! Ka tantabara? Haka ne.
Ina jin ka.
Gaskiya akwai damuwa. Saboda gaskiya idan muka ci gaba da aje wannan gayan a wurinmu zai zama da problem gaskiya. Saboda da yiwuwar wani zai iya gane me ke faruwa a gida. Gaskiya kamata ki wani abu kawai mai gaggawar sakinsa.
To dama kun san cewa ba za ku iya aikin ba tun daga farko kuka ce min za ku iya? To yanzu sai ku dawo min da advance da na baku da farko sai ku sake shi.
Haba Ladi, ai ko yanzu aka sake shi mun riga mun ci kuɗin mu. Ya kamata kawai ki bamu balance ɗinmu kawai mu sallama gayan.
A ina kuka ci kuɗin naku? Kwana nawa muka shirya da ku? Kuma kwana nawa kuke kuna nan kuna tsare da shi?
To ba matsala, za mu ci gaba da ajiye shi. Amma ta so samu ne ki bamu wani abu cikin ragowar kuɗin.
Ko kwandala ba zan ba ku ba a yanzu sai wa'adin da muka saka ya cika.
Yanzu ba za ki taimaka ki bamu koda 10,000 ba, haba.
Ka dai ji abin da na ce.
Ok, ba damuwa. Za mu ci gaba da ajiye shi, ba mu sai mun yi magana.
Shirmen banza. Wai bayan mun gama magana da su ne za su zo su canza min magana?
Muradin masoya. Muradin masoya kenan. Muradin masoya. Muradin masoya kenan.